Babban hafsan sojin rundunar Najeriya, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, ya jaddada cewa rundunar sojin Najeriya ta ƙudiri aniyar kakkaɓe duk wani rashin tsaro da ya addabi ƙasar nan. Janar Lagbaja ya bayyana hakan ne a ƙarshen makon da ya gabata a yayin rufe bikin ranar dakarun sojin Najeriya a barikin soji da ke Rukuba a birnin Jos na jihar Filato. Ya ce sun sake fasalta horon da dakarun sojin Najeriya ke ɗauka don yaɗa samun ingancin iya murƙushe rashin tsaro, wanda ya ce hakan ne ya taimaka wajen rage ɓarkewar rigingimu a tsakanin manoma da makiyaya a yankin Arewa ta Tsakiya. Janar Lagbaja ya ƙara da cewa rundunar sojin Najeriya ta ƙudiri aniyar samun nasara don kare martabar iyakokin ƙasar nan a duk wani rikici da suke fuskanta, a don haka ya ce suke sadaukar da kawunan sa kai. Da ƙarshe ya ce an tura dakarun sojin Najeriya zuwa ɗaukacin jihohin ƙasar nan domin murƙushe kowace irin ƙungiya da ke barazana da zaman lafiyar 'yan Najeriya.